Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Da fatan ka yi min zane na.
Ina na goge hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi?
Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Zan tsaya ina kallon ki ne?
Aikin banza, aikin wofi. A haka zaka ƙare, ba za ka taɓa ci gaba ba.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci, banza shashasha ba gidaje.
Matan nan bar kanta ta ba da namba ta ce in ka zo ka kira ta.
Ni ma ta kirawo ni, amma ni ma ta rama abin da kai wa mahaifiyar.
Amma baba, wannan yare sai na ci mata mutunci.
Kai? To wallahi ba zan ƙyale shi ba, mama ba ni wayar.
To me zaki masa?
Igiyar So labari ne na soyayya, labari ne na ban al'ajabi, labari ne na ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. Igiyar So.
Ko da wannan yarinya ta ƙara kiranka, da Allah ka daga.
Wallahi sai na daga.
To ba iyaye na ka zaga ba, naka ka zaga. Kuma wallahi idan ka ƙara kiran wannan layi sai na ci maka mutunci, hukuma ce za ta raba ni da kai. Banza kawai, jaki.
To Allah sa dai mama ta aure bace.
To sai me? Me zai faru?
Hakan yana nuna kin ƙara kiransa kenan ko?
A'a, ba nan masa bace.
Saboda haka yanzu ka ƙara kiranta.
Wallahi baba, yarinyar nan za ta raina ni.
To umarnin kanka zaka bi ko umarni na zaka bi?
Igiyar So labari ne na masoya guda biyu tsakanin mace da namiji, inda allura take ƙoƙarin tono garma, to sai dai ba a san inda gizo ke tsakar ba, ta ina ta fara, ta ina za a ƙare. Igiyar So, Igiyar So.
To amma me yasa baka neme ni da wannan matsalar ba? Ai ka san ina tare da masu faɗa aji a ƙasar nan.
Ai kowa zai iya faɗin haka, saboda abu ne wanda yake a bayyane.
Kuma zan tabbatarwa da mutane maganar da nake faɗa gaskiya ce.
Igiyar So a wannan tasha tamu ta Al-Rahuz Film Production a YouTube channel ɗinmu za mu riƙa kawo muku wannan shiri misalin ƙarfe 8 na dare duk ranar Litinin. Igiyar So, mashirin shirin da kuma ba da umarni shine Nura Mustapha Waye, darakta daraktoci.
Zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sun da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Ƙauna!
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya rufe ya sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko ina na kaɗawa, duniya mai tunani. Mai tunani.
Gane na zo, me yake so ki gaya mu?
Kana da yaƙinin ni da kai za mu kasance miji da mata?
Ai wannan gaibu ne, shi kuma gaibu Allah ne kaɗai ya san shi. Ni da kawai abin da na sani, Kuma nake da yaƙini akan sani da ke shine dole ni da ke babu wanda zai iya rayuwa ba tare da wani ba. Dalili na kuwa shine zuciyoyinmu a haɗe suke.
Na gamsu da bayananka kuma zan yi zaman jiranka ko da a ce zan kai shekara 1000. Lallai ba zan auri wani ba in ba kai ba. Na maka alkawari ko da ban aure ka ba, ni da kai za mu kasance a cikin rayuwar barzau. Kamar yacce muke haɗuwa a cikin wannan rayuwa ta hayatin nau.
Idan kuma ni ne na riga ki, zan jira ki.
Abu gaibu ya fi rudar bil adam ya yi hanzari, gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara jinkiri, dole in duhu ya ruɓanya a sanya fitila. Zuciya na bugawa, zuciya ko'ina na kaɗawa duniya mai tunani. Mai tunani. Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla, sanda farin ciki ya ɓalla dole ya zo da ƙwalla.
Sakina Lafiya?
Ina ku lafiya anti.
Me yake faruwa?
Duk yanayin da Minal take shiga lokacin da ke cewa tana jin bugun zuciya, ban taɓa ganin yanayin da ya tayar mu da hankali irin yanayin da na ganta jiya da daddare ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin yanayi haka kika ganta?
Wallahi anti ba zai misaltu ba. Minal dab take da ta haukace.
Dab take da ta haukace?
Wallahi dab take da ta haukace saboda abin da take yi jiya babu bambancinta da mai hauka.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Zama bai kama mu ba. Ki tashi ki je ki shirya ki sa kayanki. Ni yanzu zan ɗauko mayafina ki zo mu tafi.
Hajiya, nake hakun zo. To Hajiya, aljani ne ya auri ɗiyarki, kuma sunan aljanin Kumurya.
To malam yanzu ya za a yi dan Allah?
A nake ki kwantar da hankalinki nake. Hajiya, wani abu mai sauƙi ne.
Malam na bar maka wuƙa da nama. Duk abin da za a yi sai a yi insha Allah. Ka ji malam?
Nake akwai abubuwa da za a yi. Za a zubar da jini da ‘yan kuma abubuwa dai da za a yi. Saboda haka kawai za ki ba da abin da za ki bayar kawai a yi aiki. Kai, ina, Hajiya, ai na za sa ke. Nake sa a ƙarƙashin ta ba, ni ya za a yi ki ba ni kuɗi a hannu. Wa yake ana ba baki labari ba? Ba a bani kuɗi a hannu fa. Nake yanzu zan baki laya. Na baki laya sai ta dinka amfani da ita a jikinta. Kada kuskura, kada kuskura ta rabu da ita. A koyaushe tana jikinta. In tana jikinta wannan laya, to shi aljanin ba zai raɓai ta ba.
Yawwa.
Nake a kwana 7 za ta rabu da wannan bugun zuciyar da take ji. Yawwa, kuma za ta daina mafarki da shi.
Ya zo.
Ayya.
Ya zo. Ya kai, hajiya kun zo a sa'a. Sako ya zo.
Ai malam, ka san mu masu nasara ne.
Ai kun yi sa'a.
Muna da sa'a.
Eh, kun zo a sa'a. Eh. Yawa gashi wa.
Yawwa malam, sannu.
Sai ki je ta sa a jikinta. Kar ta sake ta rabu da ita. Yawa.
To shikenan malam. Mun gode ko?
A ba a godiya, ki tashi ki je kawai. Wa za ki gode wa?
Lallai lamarin ya yi kama da jinnu, to amma kuma bai zama lallai a ce aljannu ba ne. Dalili kuwa, mafarkin annabawa wahayi ne, mafarkin bayin Allah kuma gaskiya ne. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce. Don haka idan ya yi gamdakatar a shari'a, ba za a iya dogara da mafarkinsa ba, duk da cewa ba za a iya rushe shi ba. Hanya ɗaya kaɗai ya kamata a bi, addu'a za a yi. Idan shaiɗanu ne, Allah zai raba shi da su. Idan kuma bishara ne, da yardar Allah zai tabbata. Ƙadamin da ya kamata a hau kenan.
To shikenan malam. Na gode. Kuma na gamsu. Na gode sosai. Kuma na ji daɗi malam.
Alhamdulillah. Abin da ya kamata dama a ce mutane irin ku suna yi kenan.
Gaskiya ne malam.
A ce duk abin da ya taso ma na masifa ko na rikici, ka taso a roƙi Allah, domin shi ne sami'ud du'a.
Wannan haka yake malam.
To madalla, na ji daɗi da wannan al'amari, kuma za a ci gaba da addu'a.
To malam. Na gode sosai.
Amarya.
Na'am Alhaji.
Yanzu wannan shine tabbacin da malamin ya baki?
Wallahi haka ya ce Alhaji. Kuma ya ba da laya, ya ce a bata ta sa a jikinta. Muddin tana tare da ita, aljani ba zai raɓe ta ba.
To, haka ne, Allah ya sa mu dace. Kuma Allah sa a yi mawafuka. Sannan ina so sanar da ku wani abu. Dole sai kun hana ta fita. Ta dinga zama a gida, ta daina fita ko ina tana yawace yawacen nan. Hakan shine zai taimaka a samu muwafaƙar abin da ake nema.
Insha Allahu za a yi abin da ka ce.
To Allah ya sa. Allah ya sa a yi dace. Ni bari in shiga daga ciki.
Ina sauraron ki.
Na yarda lamarin nan ba na aljanu ba ne. Kuma na yi alkawari zan taimake ka. Kuma in dai har yarinyar akwai ta, to zan jagorance ka zuwa gare ta.
Menene shaida ki?
Da kanka za ka gazgata.
Bugun zuciyar masoya ya wuce mai ido ya kalla.
Da farin ciki ya ɓalla, dole ido ya zo da ƙwalla.
Minal, mahaifin kiransa ya ɓaci, ya fusata sosai, amma na ba shi haƙuri. Ungo wannan, ki saka a jikinki.
Wai dan Allah anti, har yanzu ba ku yarda cewa ni ba aljanu ne suke damuna ba?
Ba shi na tambaye ki ba, ki yi abin da na sa ki kawai.
To ai na zan sa.
Ki saka ta a inda duk zaki dinga zama ko da yaushe tana tare da ke. Kuma tsakanina da ke babban kuskure guda ɗaya da za mu raba gari da ni da ke idan har muddin na duba na gani babu wannan layar a jikinki.
Zuciya.
Kuma mahaifinki ya ce in sanar da ke. Magana sa ranar ku da ke da Nasir maimakon wata 6. To yanzu ya mayar da shi saura wata 1 kacal.
Amarya, na yi wani tunani yanzu kafin na yi tafiyan nan. Ki waya ki kirawo saurayin yarinyar nan. A sanar masa cewar mun rage kwanakin bikin nan da aka sa, saboda a yi abin nan da wuri a wuce gurin.
To Alhaji, me ke faruwa, lafiya?
Amarya, tun da yarinyar nan ta fara haka, gara a yi abubuwan nan da wuri a wuce gurin.
Gaskiya ne, kuma wannan tunani da kai Alhaji ya yi, domin gaskiya matsalolin da suka taso idan har aka sake aka ja abin lokaci nisa, wallahi za a iya samun matsala. Amma Alhaji, ka yi shawara da Hajiya?
Kin san fa bata nan, kuma ba a san lokacin dawowarta ba. Ko?
A'a Alhaji, bai kamata ni da kai mu yi shawara mu yanke hukunci ba. Tana da haƙƙi fa. Ya kamata ko a waya ne a kira ta a sanar da ita ko?
To haka ne, na karɓi shawararki. Ni da kaina zan buga mata waya, kuma zan yi mata bayani dalla-dalla yadda za ta fahimta.
Ba matsala. Insha Allah zan yi ƙoƙari ni kuma in kira shi in sanar da shi.
To na gode.
Ba damuwa.
Ni zan fita.
To Allah ya kiyaye.
Ba da wata matsala.
Ba komai. Allah ya ba da sa'a. A da lafiya.
Mai tunani. Mai tunani. Ya wuce mai ido ya kalla. Sun da
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shirin, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shirin duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Rawa bayan fuska.
Da Allah 'yan mata, ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Jummai Reza.
Jummai Reza.
Jummai Reza. Kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, masu iya magana na cewa barewa ba ta yi gudu ba ɗan ta yi rarrafe. Jummai Reza.
Na Ministry of Education zaka kai ni.
Kuɗin ki 300 ne.
A'a, 200 zan baka.
Kamata ya ce 1000 ma zaki bani.
Jummai Reza ko to ko wuka ne za mu haɗu da ita, kuma wallahi sai na yi maganin ta.
Naira 20,000 ya bani.
Eh, kalli idanuwa na, ɗan iska ne ni zaki rashin kunya?
Ni za ka buɗe ido?
Ke?
Kai, ni za ka buɗe ido ko ka manta Jummai Reza ce?
Jummai Reza.
Sannu na gaggen sarkin kwalliya.
Ba dama a yi kwalliya sai ka ji ana cewa ya na kwalliya, uwa na kwalliya, mai gida yanzu ni ba zan maka kwalliya ka ji daɗi a ranka.
Ba ai kwalliyar da kike ba dan ni kike.
Akwai takardar da zan baki ki kai wa MD, idan ya sa miki hannu kuɗin ki za su fita kuma za ki fara aiki.
Ke ko kika samu wannan kuɗi mai uban yawa haka?
Amma kin san ina neman aiki ko?
Ka ban kuɗi na, ba inda zan je sai ka biya ni kuɗi na wallahi.
Duk wayewa ta ni take so ta nuna ta fi ni wayewa kenan. To in kere na yawo zabo na yawo. Wata ran za mu haɗu.
Sai ki je ki shakata yanda kike so.
Wai kai yaushe zaka canja wannan halin naka?
Ki je ki tattara kayan ki ki bar gidana.
Dama na riga na gaya miki ni tantirin ɗan iska ne.
Jummai Reza.
Har gidansu ta kai ni, ta rufe ni a ɗaki ta tara min jama'a.
Na shiga uku. Kada ya ce mutumin nan ya gane.
Ma'aikatanmu tana son mutum mai ilimi wanda ya san daraja al'umma, ba irin ki babban lagaga.
Faɗuwa ce ta zo ta zama yanzu nan na sauka a wani nafiyar na manta wayana da kayan ankon bikin ƙawata da za a yi kwanan nan. Idan ba dama ka ɗan ara min wayan ka minti 2 ɗan kira shi in Allah ne kaga sai ya dawo min da.
Jummai Reza wanda ya bada umarnin wannan ƙayataccen shiri shine Hafizu Uba.